Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 13.
13. Ƙwarai ko.
Alaramma, za mu shiga Sahihul Bukhari.
Galaji. Na'am.
Wato kasan shiri ne guda 100, kamar yadda muka ce waɗannan hadisai na ƙazamta da muke fiddowa daga cikin Sahihul Bukhari da Muslim da sauran littattafai, muka ce suna ƙaryata ayoyin Ƙur'ani, suna kawo ta'addanci, suna cin zarafin manzo Allah. Sai suka riƙa cewa a'a, sai malaman suka ce ai fassara ayoyin Ƙur'ani suke. Muka ce fassarawa eh. Muka ce to bari mu kawo hadisi guda 100, kowane hadisi ku gwada mana ayar da ya fassara. Daga cikin hadisan ma sai mun riƙa kawo muku ma wani hadisin ga ayar da ya karyata. Bayan ya karyata aya, to kai kawo ayar da ya fassara, tunda ka ce ya zo ya fassara aya ne.
Ƙwarai ko.
Shi hadisin yau ta'addanci ne ƙarara.
Subhanallah.
Domin sun ce wai duk wanda ya musulunta sai ya dawo ya ridda ya fasa musulunci, sai suka ce kashe shi ya kamata a yi a cikin hadisin. Ha. To mu kuma sai muka ga aya, bari mu karanta hadisi kuma mu karanta wasu ayoyi, alaramma.
Na'am.
A daga Sahihul Bukhari gashi. Kaga wannan ta'addanci ne karara. Allah ya ce maka shi a addinin sa. Bari mu karanta dai hadisin sai mu biyo da ayoyi. Sahihul Bukhari, al-mujalladur rabi, hadisi na 6922, mujalladi na huɗu, hadisi na 6922. Yace an Ikrima qal utiya Aliyu radiyallahu anhu bi zanadiqa. Wai an zo wa Aliyu da wasu mutane zanadika. Su zanadika ɗin nan musulmi ne, amma an samu bambancin fahimta tsakaninsu da wasu musulmin. Ai shine yasa zaka ji suna cewa haya masu suka zindiki ne. Eh, zanadika shine jam'in zindiki. Ina fata an gane. Mu ci gaba da karatu. To da aka zo mashi da zanadika, shi Sayyidina Aliyu wai fa aharaqahum, wai sai ya kona su. Fa balaga zalika Ibn Abbas, sai wannan labari ya kai ma Ibn Abbas. Fa qala, ya ce law kuntu ana lam uhriqhum, ya ce inda ni ne kuwa da bazan kona su ba. Li nahyi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah yayi hani, ya ce la tu'azzibu bi azabillahi, kar ku yi azaba irin azaba Allah. Inda ni ne wala qataltuhum, da kashe su kawai zan yi. Kaji hawan shi Ibnu Abbas ya ce in shi ne kashe su zai, ba kona su zai ba, ba cinya ba, kafa baya kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce liƙauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wai saboda maganar manzon Allah da ya ce man baddala dinahu, duk wanda ya canza addinin shi, faqtuluhu, ku kashe shi. Wai in mutum yana musulunci sai ya fasa, wai ku kashe shi. Wannan ƙaryar hadisi ce, ba annabi ya kawo hukuncin ba, ƙarya aka yi wa annabi.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Annabi Muhammad Qur'anin da ya kawo sai da ma ya ce mana innal ladzina amanu summa kafaru.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Sai ka sake karanta alarma, kai tsallake ka innal ladzina.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Kaji gaskiyar labari kenan. Allah ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, summa kafaru, sannan sai suka kafirce. Kamata ya ce to faqatuluhu a nan, ko kashe su.
Ƙwarai
Sai aka ce summa amanu, sannan sai suka dawo suka ƙara imani. A'a, to ina suke kuma tunda an ce a kashe su?
Gaskiya. Ba su, ba su.
Rusa wannan aya ce, ita aya ce ta innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, summa kafaru, sannan sai suka kafirce, summa amanu, sannan suka ƙara yin imani, Summa kafaru, sannan suka dawo suka ƙara kafircewa, summa zdadu kufran, yaya?
Summa kafaru. Summa zdadu.
Sannan sai suka ƙara kafircewa. Sai Allah ya ce lam yakunillahu liyaghfira lahum. Allah ba zai gafarta musu ba saboda sun yi abun har karo uku.
Gaskiya ne.
To inda akwai hukuncin kisa nan ne za a ce to ku kashe su.
Ƙwarai ku, kashi na karo na farko.
Karon farko da za a ce to suna yin imani suka kafirce, ku kashe su.
Gaskiya ne.
To ga yanci kuma sai aka ce sun shiga sun fita, sun ƙara shiga sun fita. In suka yi karo uku, to abu ɗaya ne, shine Allah ba zai gafarta musu ba saboda sun maida abun wasa.
Ƙwarai ku.
Amma ba magana ku kashe su kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Dan Allah ya faman sha'a
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Allah ce faman sha'a, shi addinin musulunci a karantar da mutane, faman sha'a, wanda ya so, falyu'min, ya yi imani.
Gaskiya ne.
Wa man sha'a, wanda kuma ya ga dama, falyakfur, ya kafirce. Kuma ko tarihin musulunci je ka karanta mana, ba ga wasu waɗanda sun musulunta suka dawo suka yi ridda ba, amma ba wanda aka taɓa ba da umarni a kashe?
Ƙwarai ku.
Eh?
Gaskiya ne.
Ubaidullahi bin Jahashin an ce ya musulunta ya dawo ya ridda, amma ba ka ji labarin an ce an kashe shi ba.
Akwai Ubaidullah bin Qadal, shi ma ya musulunta, aka ce ya dawo ya yi ridda, amma ba a ce a kashe shi ba. Akwai Miqyas bin Subaba, shi ma ya musulunta, ya dawo ya yi ridda, amma baka ji an ce a kashe shi ba. Duk an yi wannan. Al-Aswad al-Ansi, shi ma ya musulunta, ya dawo kuma ya ridda, baka ji an ce a kashe shi ba. Hatta Musailimatul Kazzab, shi ma ya musulunta, ya dawo ya ridda, amma ba a ce a kashe shi ba. Ko ka ji wani labarin wani wuri an kamo su an ce an kashe su? To wannan aya kawai da ta ce ma innal ladzina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zdadu kufran, tana nuna maka mutum ya musulunta ne ya ridda, ya musulunta ya ridda. In yayi wannan, Allah a ƙarshe sai ce dai ba za a anshi tuban shi ba, amma magana a kashe shi babu. Dan Allah ce wa in tatawallaw yastabdil
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ce wa in tatawallaw, in kuka juya kuka fasa yin imani, yastabdil qauman ghayrakum, Allah sai ya canza wasu wanda ba ku ba, wasu su zo su yi, summa la yakunu amsalakum, kuma ba za su zama irin ku ba wajen lalacewa, su jajirtattu za su zama.
Ƙwarai ku.
Allah ya da ya kira mu'mina ya ce kai duk wanda ya ridda, ya ayyuhal ladzina amanu may yartad
يا أيها الذين آمنوا من يرتدد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
Kaji Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, may yartadid minkum an dinihi, a wata kira may yartadda minkum an dinihi.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya ridda ya bar addinin shi, Allah ce to tunda ya kiya, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, Allah zai kawo wasu mutane zarata na daban, yuhibbuhum, wanda shi Allah yana son su, wa yuhibbuna hu, su ma suna son Allah, azillatin alal mu'minina, masu kaskantar da kai ga mu'minai, a izzatin alal kafirin, wanda ba su saurara makafirai.
Ƙwarai ku.
Allah zai kawo wasu wanda ba su ɗaukar reni su yi addini. In ku kun kiya, inda akwai kisa nan ne za a ce sai a kashe su.
Gaskiya ne. Ƙwarai ku.
Allah ce wa may yartadid minkum an dini
ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر.
Ya isa nan kawai. Allah ce wa may yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya ridda daga cikin ku ya bar addinin sa, to fa ya mutu huwa kafirin, ya mutu a matsayin kafiri. Amma ba wanda ya ce a kashe shi.
Gaskiya ne. Ƙwarai ku.
To yanzu wannan don Allah ba kore mutane ne daga addinin musulunci ba, ka ce wai in mutum ya yi ridda kashe shi za a yi, ya zama tilas ne ma kenan.
Haka yake.
Eh?
Ƙwarai ku.
Shi kuma Allah ce maka a addinin sa ba magana a ce tilas.
لا إكراه في الدين.
Ba ta wannan hadisin ba ce, shi kuma na hadisin gaba ne.
Gaskiya ne.
Ita wannan na ridda ne. Ina fata an gane. Shi za mu je kan wancan hadisin. Ita wannan aya ta wani hadisin ce daban.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka alaramma, sai mu aje wannan.
Na'am. To.
Shin wai Zabaya mai kukan ƙarya ya ƙara magana ko shiru yayi? Dan na ce muku in aka ji yayi magana dai a gaya mani yaya yayi shiru ko yayi magana, a binciko.
Gaskiya ne.
Saboda muna da maganganun shi ne, in ya sake ya ƙara magana, to abin da ya sa ban san ɗauka alhaki, in yayi shiru bai magana ba, to gara ƙyale shi haka nan. In kuma an ji ya ƙara magana, saboda 'yan ta'adda sun shiga bultu yanzu cikin siyasa suke so su shige.
Haka yake.
Bayan kuma su a wurinsu dukkan masu ƙarya sunna a wurinsu siyasa kafirci ne, mai yin siyasa a wurinsu, a wurin masu ƙarya sunna kafiri ne. Amma yanzu sun yi shiga bultu ne, sun shigo ta wurin su kawo ta'addanci. Eh? Bari mu kawo wasu daga cikin maganganunsu wanda su a wurinsu siyasar kanta, saurara ka ji.
Da miskala zarratiya tsari ne wanda bai dace da ɗan adam ba ko miskala zarratin. Hasali ba ɗan adam ba, ko kare wanda ba shi da mutunci da yanci a cikin dabbobi da halittun Allah, bai kamata a gudanar mishi da demokuraɗiyya ba.
Mai jefa kuri'a kafiri ne under democracy. To me yasa ka jefa kuri'a? Me kake so? Me kake so da ka jefa kuri'a? Me kake so? What do you want to establish? Da ka jefa kuri'a, what do you want to establish? Kafirci. Jefa kuri'a is kafiri. In conclusion, duk ɗan siyasa na Najeriya kafiri ne. Duk ɗan siyasa na Najeriya kafiri ne, ko yana sallah, ko yana la ilaha illallah.
To wannan shine aqida su. Duk wanda ka sani daga cikin masu ƙarya sunna, wallahi wannan shine aqida shi, cewa siyasa a wurin shi kafirci ne, saboda suna da hadisin na la tas'alil imara na cikin Sahihul Bukhari. To amma yanzu tunda akwai kuɗi wurin kuma suna so su shigo su yi ku su anshe madafun iko, shi yasa suka kutso ta hanyar siyasa. Amma shi kanshi Zaɓa a baya duk bai kafirta abun ba.
Ƙwarai ko.
Eh? Duk yayi maganganu. Ba da ma mutum yana mai da kalma ɗaya daga cikin maganganun shi. A dai bincika an tabbatar dai an yayi shiru bai magana ba ko? In kuma yayi magana a gaya man.
Gaskiya ne.
Daga ɗaya daga cikin maganganun shi.
Duniya na yanzu wanda akwai jama'ar da gaba ɗaya su da kansu sun gamsar da kansu ma sun haƙura da rabon lahira. Wallahi al'azim, akwai amintacciyar magana. Wani mutum ɗaya ne ya samu kujerar mulki a ɗaya daga cikin manyan chambers na ƙasar nan. Shi ya tashi yana academic cycle, sai ya ci zaɓe. Ya saba dan albashinsa yana karɓa a jami'a 100,000 da yanka zuwa 200,000 da yan kai, tsanani ya kai 300 ko wani abin da ya kama da wannan at that time. Da ya je can kawai yana zaune sai ya ga alert ya shiga account ɗinsa. Miliyan nawa? Ya ga wajen miliyan 15. Ya ce kai, wannan kuɗin kuskure ne, don shi bai taɓa tunanin ma zai mallaki miliyan 5 ba a duniya, balle miliyan 15. Ana zaune ba daɗe ba sai ya ga wani alert miliyan 40 ya shiga. Sai buga abokinsa ya ce, ni fa kuɗi na ta shiga account ɗina kuma fa ba a fara aiki ba. Ya ce na waye ne? Ya ce naka ne. Ya ce namu duka gaba ɗaya ko na ni kaɗai? Ya ce ni kaɗai, ni kaɗai. Ya ce eh. Ya ce shi bai gamsu ba, sai ki taɓa kuɗin. Bayan sati sai ga 70 miliyan ya shiga account ɗin. Ya sake buga, ya ce wani kuɗin fa ya shiga. Ya ce masa naka ne? Ya ce ni kaɗai ko dukanmu? Ya ce ni kaɗai. Sai ce abokinsa, don Allah, da wannan kuɗin talaka da muke riba, kana ga za mu ga annabi a kiyama kuwa? Sai abokin ya yi dariya, ya ce kai daman annabi kake son gani ka zo nan cikin mu? Daman kai niyan ganin annabi? Wallahi ya ce haka ya gaya masa. Ya ce kai daman kana niyan ganin annabin ka zo nan? Ya ce haka ko? Ya ce a wallahi in dai annabi kake son gani, wallahi tallahi ka bar wajen nan. Mai ganin annabi wallahi ba nan zai zo cikin mu ya zauna ba. In dai annabi kake son gani, ce wallahi ka gwar gana. Ya ce wallahi aminin sai ya gaya mar da ya shekara 4 a wurin, yanzu suka ci gaba da yi. Ya ce in dai dama akwai ganin annabi a ajandan kakiya ba, ya ce wallahi gaskiya nake gaya maka, nan ba naka bane.
To shi ma Zaba ya tambaye da nake, shi ma yanzu ya haƙura ne da ganin annabin? Ya haƙura kwata-kwata ko ya aka yi?
Ƙwarai ko.
Eh?
Ƙwarai ko.
To wannan kaga shine aqida su kwata-kwata, tsarin siyasa su a wurin su a matsayin kafirci ne, amma yanzu sun ga ta ina ne za su samu madafun iko, dole suka rabo ta hanyar siyasa, suka nemo mata ayoyi da hadisai, duk da cewa kuma sun yadda kafirci ne, suna da hadisan da suka kafirta abun. Kuma shi Zaba ya mai kukan ƙarya bai san dalilin da yasa aka hana shi takara a jihar shi ba. Ai ita takara, musamman mulkin siyasa, ana buƙatar wanda zai ma kowa adalci ne. Ana son neutral mutum wanda ya ma masu ƙaryar sunna su kansu ya masu adalci, ya ma 'yan ɗariƙa adalci, ya ma kiristoci adalci, ya rungume kowa. To in ya sake shi kuma aka bashi jam'iyyar, kada su zai yi zaɓe gaba ɗaya, saboda su shi ba wanda zai zaɓe sai masu ƙaryar sunna. To su kuma masu ƙaryar sunna su nawa ne duka a Gombe? Cikin cokali ne.
Haka ne.
Cikin cokali ne. To da an miƙa mai jam'iyyar, kada su zai zaɓe kwata-kwata.
Tabbas.
Shi yasa dole ana buƙatar mutum ne na mutane wanda zai zama ya rungumi masu ƙaryar sunna ya musu adalci, ya rungumi 'yan ɗariƙa ya musu adalci, ya rungumi kiristoci ya musu adalci. Taimakon jam'iyyar yasa ai aka hana shi takare, amma ya kasa ganewa.
Gaskiya ne.
Saboda ana bashi ita, to ya durmar da ita kwata-kwata, dan iya wannan tsirarin su za su zaɓe shi, shikenan ya kada jam'iyyar, ya rusa magana.
Ƙwarai ko.
Eh?
Tabbas.
Kuma tambayar shi ne, shi yanzu wanda ya gama ai ya san irin adalcin da yawa al'umma, su ma mutanen jihar sun sani, tunda kadiba hatta 'yan tsangaya wanda su ba zuwa suke ma su shiga su je su yi maula ko su yi maganganu wurin gwamnati ba, amma kadiba tsangayar Gwani Sani sai da aka gyara ta, wanda mu abun alfahari ne a wurin mu.
Gaskiya ne.
Kuma masu ƙarya sunan su ma an taimake su.
Tabbas.
Bangaren ɗariƙa an taimake su, ɓangaren kiristoci an ma kowa. To dole yana neman wanda zai gaje shi mai irin wannan ɗabi'a, wanda ya zama na kowa ne, ba na wasu tsirarun mutane cikin cokali ba.
Gaskiya ne.
Masu ƙarya sunna, ina tabbatar muku ba wata jiha da za ku iya mamayewa dan an gano ku cikin cokali ne ku. Saboda haka neutral mutum ake so na kowa, wanda zai ma kowane ɓangare adalci. Duk wani mai wata aƙida da sassa wanda ya zama ya riƙe wasu mutane a zuci, ba da za a bashi takara, kusan da sani. Saboda haka ku shiga kasuwa kawai ku nemi kuɗin kuɗi kuke so.
Iya magana ke.
To ku shiga kasuwa, amma magana ku raɓe da siyasa, wala ba za mu bari ba. Dan shi yanzu zan tambaye ku, yanzu aka ba mai ƙaryar sunna wanda dama shi aikin shi ya je masallaci ya kafirta kirista, ya masu sharri, ya kage, ya ce ya kamata a kore su. Yanzu saboda Allah ya samu mulki, ina kirista zai shakata?
Babu.
To mu kuma ƙasar mu an haɗa mu ne da kiristoci da musulmi da 'yan kowace ƙungiya, mu rayu wuri ɗaya, arzikin ƙasa namu ne gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Saboda haka ana son mutum na mutane.
Haka yake.
Ina fata an gane. Alaramma.
Alhaji.
Ina ganin mu bikin ɗin shi, mu saurara mashi tukunna, ko Allah zai sa ya wani motsi.
To.
Zan dai riƙa tambaya duk bayan lokaci, in tambaya in ji shin yayi magana ko bai ba.
Gaskiya ne.
In yi sai a gaya mani. Eh, ƙwarai ko, duk bayan ɗan lokaci zan riƙa tambaya in ji shin yayi magana ko bai ba. In bai ba, a ƙyale shi.